إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 25 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 7, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 74 cikin jerin karatutukan wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, inda malam yake feɗe biri har wutsiya dangance da matsalar asama, matsala ta sauraro, inda malam yake mana bayani filla-filla akan sauraro wanda yake ya dace da shari'a, da kuma wanda 'yan bidi'a suka shigo da shi da sunan addini, da kuma sauraro wanda shari'a ta haramta ko ta karhanta. Mun zo kan maganar da malam yake cewa cikin waɗanda suka samu kansu cikin wannan matsala ta asama, akwai waɗanda sun samu kansu a cikinta ne, amma ba wai da son zuciya suka faɗa ba. Suna da kyakkyawar manufa, suna da kyakkyawar niyya, suna da kyakkyawar zuciya, amma sun fada cikin wannan ne ta dalilin tawili ko ijtihadi. Wanda fadawa cikin irin wayannan matsalolin, mutum ya fada cikin kuskure ta dalilin tawili ko ijtihadi, mutane da yawa sun samu kansu cikin irin wannan, ba wai kadai a cikin matsala ta asama ba, har da cikin matsaloli masu yawa, irin waɗanda suka halatta auren mutu'a da tawili, da wanda suka halatta shan wani abu na nabiz mai sa kayan maye, mai sa maye bisa tawili, da sauran abubuwa makamantan wannan. To shi ma wannan irinsa ne. To sai muka zo inda yake cewa walakin wuqu'u misli hadha at-ta'wil min al-a'imma al-matbu'in. Yace sai dai abkuwar irin wannan tawili daga jagorori waɗanda ake bin su a addini, suka zama madubin al'umma, ahlil ilmi wal iman, wanda ma'abuta ilimi ne da imani, amma a same su sun faɗa cikin irin wannan kurakurai da tawili, sara min asbabin mihani wal fitna. Wannan ya juya ya zamo daga cikin sabubba da suka janyo bala'o'i da fitintunu a cikin al'umma, saboda kasancewarsu abin koyi. Yace fa innal ladhina yu'azzimunahum, saboda waɗanda suke ganin girman su, suke girmama su, kad yaqtaduna bihim fi dhalik, hakika za su yi koyi da su a cikin wannan kuskuren da suka fada, saboda suna ganin ai su wane su wane ne, ai wane ne. Sai ya kalli matsayinsa da girmansa da girman iliminsa, sai ya riƙa tunanin ma watakila ai ba zai iya yin kuskure ba, to sai ya riƙa koyi da shi akan wannan kuskuren. Wa qad la yaqifuna inda al-hadd alladhi intaha ilayhi ulaik. Matsala ta biyu kuma, su mabiyan ba sa tsayawa gurin da ko iyakar da su waɗancan magabatan nasu suka tsaya. Idan ya zo ya samu magabacinsa ya faɗa kuskure, amma shi ga inda ya tsaya a cikin kuskuren, to shi idan ya zo ba zai tsaya daga nan ba, sai ya wuce.
Zai wuce kuma duka da sunan malaminsa ne ya buɗe masa ƙofa ko ya nuna masa yin hakan daidai ne. Bal ya tadduna zalik, za su tsallake gurin da malamansu suka tsaya. Wa yaziduna ziyadatin lam tasdur min ulaika al-a'imma as-sadda, wato as-sada, sai su zo da waɗansu ƙare-ƙare wanda ba su faru ba daga waɗancan jagororin wanda suke su ne shugabanni. Sai ya zama su kurakuran bai zo daga gare su ba, su suka zo da shi, amma sai mutane su riƙa kallon su waɗancan shugabannin a matsayin su suka zo da wannan kuskuren. Wannan shine matsalar da ake fama da ita. Idan an samu wani daga cikin magabata ya faɗa kuskure, a matsayinsa na shugaba abin koyi a addini, sai ya samu mabiya, kuma mabiyan in sun zo ba sa tsayawa daga inda shi ya tsaya, sai su yi ƙoƙarin ƙara wasu abubuwa. Irin matsalar da muka samu kenan a wannan zamani dangance da wani babban malami, Rabi bin Hadil Madkhali, wanda Allah ya masa rasuwa a kwanan nan, Allah ya ji kanshi da rahama. Ya zo da wato mas'ala ta ƙoƙarin tona asirin wanda suka fada cikin bid'a, waɗanda kuma an yi musu, an ja hankalinsu game da wannan, amma kuma ba su daina ba. An ja hankalinsu game da wannan bid'ar, an nuna musu kurakuransu, wasu da kanshi ya kira su ya yi musu gyare-gyare. Wani zai yi alkawarin zai gyara, amma kuma sai ya je ya ci gaba da yaɗa bid'arsa. To sai ga babu hanyar da za a bi dan kawo ƙarshen irin wannan matsalar sai a zafafa harshe a kansu. To sai ya zafafa harshe akan wasu daga cikinsu. Ba komai yasa ya haka ba, saboda ya yi ƙoƙarin gyara musu bid'ar su da suka faɗa. Akwai wanda yake cewa ya yi kusan shekara 16 yana bin sa akan ya gyara wata bid'a da ya faɗa, amma malamin ya ƙi gyarawa. Amma ƙarshe kuma ya tashi ya yi rubutu ya kace-kace da shi, ya nuna kurakuransa. To kaga wannan ba matsala ba ne, shi abin da ya yi, ya yi abin da yake daidai, ya yi abin da yake daidai ne. To amma kuma cikin abubuwa da ya ta yi na raddi da mayar da martani, to kuma sai ya zafafa fiye da kima a wasu gurere. To wannan zafafa wadda ya yi, wanda har wasu daga cikin magabata irin su Albani sun yabe shi akan ƙoƙarin da yake yi na maganin bid'a, amma sun nuna masa cewa to amma zafin yana wuce iyaka, yana wuce iyaka, domin yin hakan zai janyo su mabiyan shi in sun zo, in shi ya yi zafi akan wanda ya cancanta, to su idan sun zo sai su yi zafi akan wanda bai cancanta ba, ko kuma sai su ɗauki abin su wuce iyakar inda ya kamata a tsaya. Matsalar da Ibn Taymiyyah yake magana akai, su duk wanda kaga yayi zafi a kansa to ya cancanta a yi zafin a kansa, mun gane ko? Amma irin wannan salon na ba sani ba sabo da ya ɗauko, to idan aka samu wasu sun ɗauko shi cikin almajiransa, to za su aiwatar da shi akan waɗanda ba su cancanta ba. To abin da ya faru kenan. Yanzu waɗanda suka taso da sunan mabiyansa ne su, to sai suka yi zafin akan waɗanda ba su ma cancanta ba, akan wanda ba su cancanci a yi irin wannan zafin a kansu ba. Shi yakan tsaya tsayar maka da hujja, ya bi ka'ida ta ilimi kafin ya bid'antar da kai ko ya zafi a kanka. Amma su in sun zo ba ruwansu da wannan, ba ruwansu da ƙoƙarin tsayar maka da hujja, ba ruwansu da ƙoƙarin kaza, bid'ar da kai khafiya ce ko bid'a ce jalliya ko ka, duk ba ruwansu da wannan. Wannan dawabit din duk ba su ma san su ba. Kawai za su bid'antar da wanda suka ga dama. In kai kuskure guda, a ɗauki hoton ka ɗora, a yi kace-kace da kai yadda aka ga dama, saɓani yadda shi Rabi bin Hadi ɗin yake yi. To kaga su ba su tsaya inda ya tsaya ba, inda sun tsaya inda ya tsaya to da babu wata matsala akan wannan. Amma da yake salon da ya ɗauko da shi ya yi zafi da yawa, to shi yasa su mabiyan da suka zo sai suka wuce kuma inda shi ya tsaya. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake magana a wannan. Akan samu wani malami ya fada cikin wani kuskure, mabiyansa in sun zo ba za su tsaya inda ya tsaya ba, sai su wuce shi iya inda ya tsaya, ba za su tsaya inda ya tsaya ba.
Wallazina ya'maluna tahrima jinsi dhalika al-fi'l, su kuma waɗanda suke aikata wato haramcin jinsin irin wannan aikin, waɗanda suke ganin irin wannan aikin da shi wancan ya faɗa ɗin, duk da da tawili ya faɗa, shi ba wai ya faɗa ba ne da gangan, ƙoƙarin gyara yake yi, amma kuma akan iya samun kuskure a matsayinsa na ba masumi ba, ya zama ya faɗa cikin wani kuskure amma da ijtihadi ko da tawili, ba wai da gangan da son zuciya ya faɗa cikin wannan kuskuren ba. Mabiya in sun zo su kuma sai su wuce iyaka. To su kuma waɗanda suke ganin abin da ya ɗin nan haramun ne, suka gano kuskurensa, kad ya'tadduna alal muta'awwilina bi naw'in min adh-dhammi, to su kuma sai su yi ta'addanci akan wanda suka fada cikin kuskuren nan bisa tawili da wani nau'i daga cikin nau'uka na zargi, fi ma huwa maghfurun lahum, a cikin irin abin da su wanda suka yi kuskuren an gafarta musu kuskuren su. Bar kuskure ne da suka yi shi ba da son zuciya ba, kuskure ne da suka fada ƙoƙarin nemo gyara da ijtihadi, amma sai suka fada cikin wannan kuskuren a matsayinsu na ba ma'asumai ba. To su waɗanda suka gano wane yayi kuskure a nan, to su kuma da suka tashi yin inkari, to kuma sai suka wuce iyaka, su ma sai suke zargin wannan malamin akan abin da ya na kuskure, tare da cewa kuskure ne wanda an gafarta masa akan irinsa. An gane ko? Yanzu cikin wasu daga cikin malamai wanda suke kan aƙida ta Ikhwanul Musulmi, ɗan Ikhwan, wanda su ne Rabi' ɗin ya fi tsanani a kansu, saboda sun zo da wasu bidiyo'i da suke rusa addini, sun zo da wasu bidiyo'i da suke rusa addini. Bid'ar rashin riƙe alwala wal bara da muhimmanci, cewa kowa ya taho a tahi da shi, kowace aƙida yake yi. Kaga wannan bid'a ce wadda take rusa musulunci gaba ɗaya daga asalinsa. Bid'a ta fito na fito da shugabanni, fito na fito da shugabanni in sun aikata wani abu na kuskure ko zalunci. Wannan ita ma bid'a ce da take haifar da matsaloli da yawa a cikin al'umma. Da sauran bid'o'i suna nan da yawa da Ikhwan Muslimin suka zo da su. To ya yi musu martani mai tsanani akan wannan. To su kuma da abin ya ba su haushi, to sai suka zare harshe na ƙarya da gaskiya a kansa. In kana shiga intanet kana rubuta, ka rubuta sunan shi Tayyarul Madkhali ko Rabi bin Hadi Madkhali, kafin ka ga wani yabo guda ɗaya a kansa, sai ka ga wajen mutum, sai ka ga wajen shafi 10 da za su zo da magana ta zargi a kansa, zargi da cin mutunci da kaza da kaza, yayi kaza, ya haifar da yaƙi wuri kaza, yayi kaza. Duk wannan zarge-zarge in ka bi su da ka samu duk ƙarya ne. Kawai 'yan Ikhwan ne suka zauna, tunda su ma suna da ilimi, suna da kaza, suka yi ta ƙaryace-ƙaryace a kansa, suka yi ta aibata shi, suna zargin sa, ba dan koyi ba sai dan kawai ya tona asirinsu, sai dai ya tona asirin. Lallai akwai wasu kurakurai da aka samu cikin abubuwan da yawa da har malamai sun yi masa magana akan wannan, amma kurakuransa kurakurai ne wanda ya yi bisa ijtihadi, kuma ana gafarta irin wannan kuskuren. Matsalar da aka samu a cikin sha'aninsa, mabiyansa ne, ɗalibansa da suka taso daga ƙasa da shi, na ƙasa da shi, su ne suka yi abubuwa da bai dace ba, kuma duk abin da suka yi sai a ce shi ya sa su. Shi kansa yana tariyan su akan wasu abubuwa da suke yi wanda ba su kamata ba. To ya Ikhwan suka taso da ire-irensu suka yi ta zage-zage har bayan rasuwarsa. Mun yi ta ganin wasu da suka yi ta zarge-zarge a kansa, wanda duk suke da irin wannan aƙida ta ikhwaninci wanda ba daidai ba ne wannan. To me ya janyo wannan zargin? Me ya janyo? Saboda suna ganin abin da ya ba daidai ba ne, amma kuskuren da suka hango a tare da shi, in ma kuskuren ne, to kuskure ne wanda yake ana gafarta irinsa, tunda ba da son zuciya ya yi shi ba. Ana gafarta irin wannan kuskuren. Wanda ya irin wannan kuskuren, to bai kamata a zarge shi da irin wannan zargin ba. Kamata a gyara kuskuren sannan a nema masa gafara, haka ake. To ita ce matsalar da Ibn Taymiyyah ke tattauna a nan. Don haka idan suka tashi zargin wanda ya faɗa kuskure, Idan suka tashi, maimakon su gyara kuskuren su, su nema masa gafara, sai su ta zargin sa kuma a ƙara masa hadda ƙarya. Wa yattabi'uhum akharuna, to su ma kuma wa'insu sai su bi su akan wannan. Duk wanda ya shiga ya ɗauko littafi ya ga wani malami ya zagi wannan malami, ya ce yayi kaza, yayi kaza, ya janyo kaza, ya janyo yaƙi a kaza, ya janyo yaƙi a Libya, ya janyo, ya faɗi abubuwa, ya kafurta mutane, ya yi wane ne, to in ya ɗauko shi ma sai ya ɗora, sai ya bi su. Fa yaziduna fi zammi, sai su ƙara a cikin wannan zargin da waɗancan suka yi. Ta yi wa shi wancan da ya zargin malami ne, ya ɗan sassaita zarginsa, ya ɗan kawo shubuhohi da hujjoji a cikin zargin, amma shi wannan ya zo ko shubuha ma ba zai kawo ba, kunduma masa kawai zai ta yi. Fa yaziduna fi zammi ma yastahilluna bihi min a'radi ikhwanihim wa ghairi a'radihim, sai su ƙara a cikin zargin irin ƙarin da za su halatta mutuncin ‘yan uwansu, wa ghairi a'radihim, da wani abin da yake ba mutuncinsu ba, wa ma harrama Allah wa rasuluhu, da abin da Allah da manzansa suka haramta, duk sai su zo da wani abu da zai halatta wa'in abubuwan. Tunda zargi idan yayi yawa, to tun ana ƙoƙarin zubar da mutuncin mutum har a kai ma ƙoƙarin zubar da jininsa, har a kai matakin a ce jininsa ya halatta, har a kai matakin a ce dukiyarsa ta halatta, abin da Allah ya haramta sai a halatta shi. To daga zargi ne abin yake faru asali. Da zarar an fara zargin malami, aka samu mabiya sun taso sun fara zaginsa, to za a kai matakin da za a nuna ma jininsa ya halatta, dukiyansa ya halatta, kazansa. To sai a fada cikin abin da Allah da manzansa suka haramta. Fa hadha waqi'un kathirun fi mawaridin niza. To wannan abu ne da yake faruwa da yawa a fagage na jayayya, inda aka samu jayayya tsakanin magabata. Alladhi waqa fihi khata'un min ba'd al-kibar, irin jayayyar da aka samu ko irin abin da aka samu wasu daga cikin manyan malamai sun fada ciki na kuskure. Dan kuskuren ka kaɗan, shi dan yakan yi amfani da kai ko ya sa kai zafin da ya wuce iyaka akan wani abin da zafin da ya kamata kai bai kamata ka kai wannan matakin ba. To wannan zafin da shi dan ya ziga ka, kuma zafin ka yi shi ne saboda sunna, saboda kare sunna da ƙoƙarin faɗar bid'a, amma sai zama an zafin ya wuce iyaka, to shi dan zai yi amfani da wannan damar. To yanzu idan mutum ya faɗa wannan kuskuren na zafafa abu ya wuce iyaka, wanda manzon Allah sallama ya ja hankali akan sassaitawa, alqasda alqasda, yassiru wala tu'assiru, haka ne ko? Ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, bashiru wala tunaffiru, ku riƙa yin bushara, yi wa mutane albishir abin da zai kwantar da hankali, kada ku yi abin da zai kore mutane. Wani abin in ka tashi faɗansa kuma ka faɗe shi gwargwadon hankulan mutane dai zai iya ɗauka. Haddisun nasa bima ya arifun, san da su abin da zuciyarsu za ta iya karɓa. Wani abin ko da gaskiya ne, in ya fi ƙarfin hankalin mutane sai su ƙaryata, ta su biyo baya da zargi. To dai wani abubuwa ana duba su ta a babin da'awa, ana duba masalih da mafasid. Kar ka rumtsa ido akan kowace maslaha, ya zama mafsadan kawai kake kallo, ba ruwanka da mura'atul mafasid wal masalih. Ya zama mutum ba ruwan shi da wannan da sauran wasu abubuwa da ya kamata ana kallon su a duk lokacin da ake ƙoƙarin magance wata bid'a ko ake ƙoƙarin magance wata shirka, amma ana yi ana duba abin da zai je ya dawo. In mutum ya rumtsa ido game da wannan, bai waiwaya ɗin kamar da su Ibn Taymiyyah suka yi ta yi, ya zama mutum bai yi irin wannan ba, to kuma ba shi ake wa tsoro ba, wanda za su zo su yi koyi da shi akan wannan. To wannan shine abun tsoron wanda za su zo daga baya. To shi kenan kuma sai su mayar da abin ya zama cin mutunci, ya zama kaza, ya zama kaza, har ma wani akai ga halatta jininsa ko wani abu da ya kama da haka. Ya ce to shine wannan matsalar, abin nan wato matsalar da fadawar wani malami cikin kuskure ta jawo kenan, ko take jawowa. Shi kuskuren fa an yafe masa shi saboda ijtihadi yayi, amma duk da haka sai ya bar baya da kura. Shi kuskuren nashi an yafe, ijtihadi yayi, tawili yayi, Ba za a kama shi da wannan laifin ba. Wanda ya ijtihadi cikin al'umma ta, inji manzo Allah, ya dace da daidai yana da lada biyu, in ya dace da kuskure yana da lada guda, an yafe masa kuskurensa. To amma abin da ake jin tsoro shine wannan, wanda za su zo su bi shi akan kuskuren kuma sai su ƙara akan nashi, wanda kuma za su zo su zarge su akan kuskuren, ba sa la'akari da kuskure ne da ya faru bisa ijtihadi, sai su mayar da abin abincin mutunci. Su ma wanda za su bi su akan wannan kuma sai su ƙara, sai a samu ƙare-ƙare ta ɓangarorin guda biyu. To sai abin ya haifar da matsaloli a cikin al'umma da fitintunu a cikin al'umma. Wa tubira zalika bi mas'alati as-sama' allati takallamna fiha. Yace to an lura da wannan matsalar da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin mas'ala ta as-sama wadda muka yi magana a cikin ta. Fa inna Allah subhanahu shar'a lil ummati ma aghnahum bihi amma lam yushri'hu. Allah subhanahu wa ta'ala shar'a lil umma, ya shar'anta wa al'umma ma aghnahum bihi, abin da ya wadatar da su shi. Allah ya shar'anta wa al'umma abin da ya wadatar da su na matsalan as-sama da sauran abubuwa. Amma lam yusharri'hu, wannan ya wadatar da su, ya ishe su daga abin da Allah bai shar'anta musu ba. Su tsaya a cikin abin da Allah ya shar'anta musu ya wadatar da su, ba sai sun shiga cikin wani abu da Allah bai shar'anta musu ba. Haisu akmala ad-din, a yayin da Allah ya kammala addini, ya ce abin nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa tamma alaihim an-ni'am an-ni'ma. Sannan Allah ya cika wa wato bayansa ni'ima, wa atmamtu alaikum ni'mati wa radiya lahum al-islam dina, ya yarda musu da musulunci a matsayin shine addini. Wa raditu lakum al-islam dina, wa huwa sama'ul qur'an, wanda wannan abin da Allah ya shar'anta wa al'umma wanda ya ishe su, ba sai sun je sun nemo wani abu a waje ba, shi da sauraron alqur'ani. Alqur'ani bai ishe ka ba? Ya ishe ka sauraron alqur'ani alladhi shara'ahu Allah fi salati allati hiya imadu dinihim, wanda saboda muhimmancin alqur'ani da sauraronsa Allah ya shar'anta musu karanta shi a cikin ibadarsu wadda ita ce sallah, ibadar da ita ce wato ginshikin addininsu, ibada wadda take ita ce ginshikin addini. Sai Allah ya shar'anta musu mai karatun alkur'ani a ciki. Kalli sauran ibadodi, babu karatun qur'ani a ciki. Azumi, ha, ba a cikin sharuɗan azumi sai ka karanta qur'ani. Dan kai azumi ba karanta qur'ani ba, yayi ko bai ba? Yayi. To haka shi ma zakka, in kai zakka ba ka karanta qur'ani ba, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Aikin haji, in kai aikin haji baka karanta qur'ani ba, yayi ko bai ba? Shi ma yayi. Amma ita sallah ba zai taɓa yiwuwa ba sallan ka ta yiwu in ka yi ta baka karanta qur'ani. An fahimta? Sai wanda yake sabon musulunta, wanda bai iya ba, bai iya karatun qur'ani kwata kwata ba, shi da aka ba shi damar yi tasbihi ya wadatar masa kafin ya iya. In ba haka ba, in ka karanta qur'ani, in kai sallah baka karanta qur'ani ba, to mutum ba da sallah. Dan a nuna muhimmancin karanta qur'ani da sauraronsa, sai Allah ya shar'anta shi a karanta shi a cikin ibada da ita ce ginshikin addinin gaba ɗaya. Wa fi ghairi salah, haka kuma Allah ya shar'anta karanta shi a cikin abin da ba sallah ba, mujtami'ina wa munfaridin. Kuna iya haɗuwa ku karanta shi tare a cikin taro. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina ila akhir alhadith. Kuna so ku haɗu a masallaci ko a wani guri ku karanta Qur'ani, ku yi tadarusi a tsakaninku, ko ana karatu ana fassarawa kuna sauraro, ko kuma ana tilawa. Wa munfaridina, haka kuma Allah ya shar'anta a karanta Qur'anin ɗaiɗaikunku, ka ɗibar wa kanka wani hizbi ko wani juz'i da za ka riƙa karanta a kowace rana. Kar ka gafala wanda baka karanta Qur'ani. Rago shi ne wanda zai riƙa karanta ko da uzu ɗaya ne a kowace rana, ko da uzu ɗaya ne a kowace rana. Hatta kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan sun haɗu a wani guri, amaru wahidan minhum an yaqra'a wal baquna yasma'u, sukan umarci ɗaya daga cikin su ya karanta Qur'ani, sauran suna sauraron sa. Wa kana Umar bin al-Khattab yaqulu li Abi Musa, Umar Ibn al-Khattab yakan ce wa Abu Musa al-Ash'ari, saboda yana da daɗin murya, ya iya karatun Qur'ani, ce: "Ya Aba Musa, zakirna rabbana, ya kai Abu Musa, tunatar da mu Ubangijinmu." Fa yaqra'u, sai kama karatun Qur'ani, wa hum yasma'una, Kuma su sahabbai suna sauraro. Karka ce wannan bid'a ce da Sayyidina Umar ya kirkira. Manzon Allah ma ya ce wa Ibn Mas'ud ya karanta masa Qur'ani, ko? Ci karanta mu Qur'ani, ya karanta masa a cikin suratul Nisa. Manzon Allah ma yana sa ayi wannan. Shi ma Sayyidina Umar sai yake koyi da wannan sunna. Abu Musa al-Ash'ari sai ya karanta Al-Qur'ani, suna sauraro. Ibn Taymiyyah ce qad basatna al-qawla fi dhalika fi ghairi hadha al-mawdi'. Yace mun shimfida magana daki daki game da wannan a gurin da ba nan ba. Wa inna ma zakarna huna nuka abin nan nukatan tata'allaqu bis sama. Yace a nan kawai mun ambaci wasu nuktoci ne, mun ambaci wasu nuktoci ne wanda suke da alaka da as-sama, shi yasa muka kawo wannan magana. Amma dai magana akan wannan mun daddale ta a wasu gurerai inda ba nan ba. Nan mai takhriji ya ce ka duba littafin ad-Darimi, a Sunan ad-Darimi, hadisi mai lamba 3496, hadisin Musa Umar Ibn al-Khattab ɗin nan a cikin Fada'ilul Qur'an. Haka kuma ka duba Ta'liqul Albani rahimahullahu ta'ala da yayi a juz'i na 2 shafi na 793 a cikin Samarul Mustatab fi Fiqh Sunnati wal Kitab, shi ma yayi magana akan wannan asar na Umar Ibn al-Khattab. To wannan as-sama din wanda shine sauraron Alqur'ani, shine wanda Allah ya shar'anta mana kuma ya ishe mu, ya wadace mu. To inda mun tsaya daga kan shi ba za a samu waɗancan matsalolin ba, amma sai wasu suka kirkiri wani wanda ba wannan ba, wanda shi ya haifar da waɗancan matsalolin. Kuma gashi a Qur'ani Allah ya yi umarni da sauraron Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabiha masaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Yace Allah shine wanda ya sassaukar da mafi kyawun labari a matsayin wani littafi, wani irin littafi mai girman sha'ani, mutashabihan, wanda yake kamantacceniya da juna wajen kyau da balaga da fasaha da hukunce-hukunce, yake kamantacceniya da juna. Masaniya, wanda ake yawan maimaita karatunsa, kuma wanda ake biyuntar da abubuwa da suka zo a cikinsa. In a yi umarni sai a yi hani, in an haramta a kawo halal, a kawo haram, a baga ambaci wuta, a ambaci aljanna. Wasu ambaci wannan shine ma'anan mathaniya. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Da haka fatun waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suna takura daga Alkur'ani idan suna sauraron sa ana ambatan wasu abubuwa na narkon azaba, sai su ji fatunsu sun takura saboda tsoron Allah. Summa talinu juluduhum, sannan kuma sai fatunsu su yi laushi saboda an ambaci kuma ayoyi na rahama, ayoyi na kwadaitarwa da nuna falalar Ubangiji, sai fatunsu su yi laushi. Haka salon Alkur'ani yake, in ya ciza sai ya hura. In an ambaci abubuwa na azaba ka tsorata, kuma sai ya ambaci abubuwa na rahama, sai hankalin mutum ya kwanta. In kuma na rahaman aka fara ambato, ka ji ka sa rai, ka saki jiki, ka ci a muna ciki, a muna ciki, sai a biyo baya da ambaton azaba dan kasancewa kuma shi ma kuma akwai wannan ɓangaren, kar ka saki jiki. To haka Alkur'ani yake. To idan fatun su suka takura kuma sai su saurari kuma ayoyin da suka yi magana akan rahama, sai fatun nasu su yi laushi, wa qulubuhum, haka zakatan su su yi laushi, ila zikrillah, zuwa ga ambaton Allah. Suratul Zumar aya ta 23. Alkur'ani shine yake da wannan tasiri wajen tsorata zakata da lausasa su da kuma jan hankali zuwa ga abin da yake shine daidai. Wa zakara sama almu'minin wal arifina wal alimina wan nabiyyin, abin wal alimina wan nabiyyin. Sannan Allah ya ambaci sauraron muminai da masana Allah da abin da malamai da annabawa. Mutane ne waɗanda suke sauraron Alkur'ani kuma yake musu tasiri. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Sane kadai masu imani, cikin masu imanin nan akwai arifai, cikin su akwai malamai, cikin su akwai annabawa, dukkan su kalmar muminai ta hada su. To su muminai kadai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, Su ne wanda zakatansu suke tsorata, suke firgita saboda tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, in aka ambaci Allah sukan zukatansu sukan tsorata saboda tsoron Allah da ganin girman Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, kuma idan ana karanta musu ayoyin Allah sai ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalu, a suratul Anfal aya ta 2. To kaga waɗannan muminai da arifai da annabawa da duk Allah ya sifata su cewa mutane ne masu sauraron mai ayoyin Allah. Ashe ayoyin Allah su ne abin sauraro, ba wani kaɗe-kaɗe, kasidu, wake-wake ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Yace lalle waɗanda aka ba su ilimi, malamai kenan, wanda aka ba su ilimi min qablihi, kafin alqur'ani, su ne yahudu da nasara, wanda aka saukar musu da littattafai at-taura da injila. Iza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani, sai su faɗi akan fuskokinsu. An ambaci haɓa saboda ita ce mafi kusa, in mutum ya sunkuyar da kansa ita ce za ta fara zuwa ƙasa kafin sauran sassan jiki, kafin sauran ɓangarorin fuska. Daga sai su faɗi akan fuskokinsu sujjadan, suna masu sajada. Wa yaquluna subhana rabbina, kuma sai su ce sarki ya tabbatar mu Ubangijinmu, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Ubangijinmu ya kasance abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani, sai su faɗi akan fuskokinsu, yabkuna, suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a, sai karatun alqur'ani nan da suke sauraro sai ya ƙara musu khushu'i, ya ƙara musu natsuwa da tsoron Allah. Suratul Isra aya ta 109. Wannan ya nuna hatta Ahlul kitabi, muminansu, muminan cikinsu, masu imanin cikinsu, in sun ji ana karanta alqur'ani yana ƙara musu khushu'i, yasa su faɗi su yi wa Allah sajada. Allah ta'ala ya ce wa qala, wato malam ya ce wa qala, kuma Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Yace ulaika, waɗancan da aka ambata, annabawa da aka faro maganan su, aka faro ambatansu ɗaya bayan ɗaya, waskur fi kitabi wani, waskur fil kitabi wani, aka jero sunayensu ana faɗar matsayinsu a cikin Qur'ani. Da Allah ya ƙare kawo, ya gama ambato su, sai ce ula'ika, to waɗancan da aka ambata a baya, allazina an'ama Allahu alaihim, su da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, min zurriyati Adama, daga zuri'ar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, haka kuma daga waɗanda muka ɗauka, wato zuri'ar waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, wa min zuriyati Ibrahim, haka da wanda suka zo daga zuri'ar Annabi Ibrahim, wanda shine Abul Bashar, wato abin Abul Anbiya. Annabi Nuhu shine Abul Bashar al-Thani, annabi Adam shine Abul Bashar al-Awwal, annabi Nuhu shine Abul Bashar al-Thani, Annabi Ibrahim kuma shine Abul Anbiya, saboda yawancin annabawa daga zuri'ansa suke. Wa Isra'ila, da annabi Isra'ila wanda shine annabi Yaqub, shi ma zaka ga annabawan bani Isra'ila duka daga zuri'ar Yaqub suke, ya'yan nan nashi guda 12. Wa mimman hadaina wajtabaina, haka kuma daga waɗanda muka shiryar, wajtabaina, muka zaɓa daga, wato haka mimman hadaina wanda ba annabawa kenan, daga waɗanda muka shiryar kuma muka zaɓa, wa'annan gaba ɗayansu idza tutla alaihim ayatul rahmani, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, sukan faɗi suna masu sajada, suna masu kuka. Ƙarshen wajadi kenan da zauki, shine wajadin ayi Qur'ani ya musu tasiri a zuciya har su faɗi su yi sajada suna kuka. Suratu Maryam shi ma aya ta 58. Wa'annan annabawa kenan da wanda Allah ya shiryar ya zaba, abinda suke sauraro shine alqur'ani. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce allazina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron magana kuma sai su bi mafi kyau. Farkon siyakin maganan walazina ishtanabu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ce da kuma waɗanda suke ƙaurace wa ɗagutu, ba sa bauta masa, ba sa bautar ɗagutu, wa anabu ila Allah, kuma suka koma zuwa ga Allah suna masu tuba, lahumul bushra, to wayannan suna da bushara. Fa Bashir ibad, da ka kai bushara ga bayina alladhina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron magana, fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyau. Wanda wannan ayar mun yi magana akan ta mai tsawo a baya, wanda shi Kushairi yayi hujja da ita, da ita ma muka faro akan maganar matsala ta as-sama, wanda ya ce wannan ayar ta nuna halaccin sauraron ko ma menene, wanda mun yi bayani abin nan filla filla akan wannan. Mahallu shahid, Allah ya yabe su cewa suna sauraron maganar Allah kuma suna bin abin da yake mafi kyau. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. Ibadur Rahman, wanda aka faro maganar su tun daga wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. To aka koro su yaƙin magana, ana magana akan su har aka zo nan aya ta 73. To wallazina idza zukkiru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda idan an tunatar da su game da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, haka ba sa dogewa a kai, wato ba sa wato faɗuwa akan wa'annan ayoyin suna masu kuruncewa, suna masu makancewa. Ba sa kuruncewa ayoyin, ba sa makance musu, suka buɗe idan su su ga abin da ake nuna musu, su buɗe kunnuwansu su ji abin da ake gaya musu. To wannan ibadur Rahman kenan, su ma dai abin da suke sauraro suka mai da shi abin sauraron su wanda yake musu tasiri shine me? Shine alqur'ani, shine ayoyin Ubangiji. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waɗanda suka kafurta suka ce ku daina sauraron wannan alqur'ani, walghaw fihi, ku yi talagau, kuna yaya, kuna ihu idan kun ji ana karanta alqur'ani, la'allakum taghlibun, domin ku rinjayi masu karanta shi. Me yasa kafirai ba sa son a karanta alqur'ani? Saboda tasirinsa ga zukata, ko ba sa son mutane su gane gaskiya, sun kafirce wa Allah. Shi yasa suke hanawa mutane sauraron Qur'ani, sai su je su sayo lahawul hadis, su sayo wato labarai na ƙarya irin tarihan mutanen da, su zo suna karanta wa mutane don su batar da su daga hanyar Allah. Ba sa son su ga ana sauraron Alƙur'ani, cewa suke ma in kun ga ana karanta shi to ku yi ta ihu don ku rinjaye masu karantawa. Da haka duk wanda zai zo da wani abu da zai kautar da hankalin mutane daga sauraron Alƙur'ani, to yana koyi da wa'annan ne. Kamar yana faɗa ne bilisanil hal ɗinsa, ku daina sauraron wannan alƙur'anin, ku zo ga waƙa kaza mai daɗi an haɗa ta da kiɗa mai daɗi, ku zo ga majalisi an samu wata zabaya ana kiranta wacece wacece ta rera waƙe, ku baro ƙur'ani ku zo ku saurari waƙen. Alhali wannan waƙen ba wani tasiri, sai dai har zaka zuciyarka kawai, kana jin daɗin muryar, kana rawa, shikenan. Amma ba zai koyar da kai komai ba, ba za ka gane halal ba, ba za ka gane haram ba, dan ka saurari kasida ko su ka saurari wata waƙa, musamman waƙar da yake ba komai a ciki sai shirka da bid'a, ba abin da za ka gane, ba za ka gane halal ko haram ba, ko wasu abubuwa da za su yi maka tasiri. Alkur'ani ne yake da wannan. To duk wanda zai zo da wani abu, ko da bai ce la tasma'u li hadha alquran ba, amma sai ya zo da wani abu da yake jan hankali, ya san zai janye hankalin jahilai, kai hadda ma wasu malaman, zuwa ga wannan abun ya daina sauraron alkur'ani, amma duk da haka sai ya zo da shi. To kamar bilisanil abin nan bilisanil hal ɗinsa yana cewa ku daina sauraron qur'ani, ku zo ku saurare ni.
To wanda ya kautar da mutane daga sauraron Qur'ani, kaga ai yayi babbar barna. Shi yasa duk abin da zaka zo da shi da zaka sa a saurare ka, ya zama abu ne da yake taimakawa Alqur'ani, kamar hadisan manzon Allah da sauran abubuwa da su fassara Qur'ani suke, suna fito da ma'anonin Alqur'ani. To kaga wannan bai ci karo da Alqur'ani ba. Amma duk abin da yake shi ba Qur'anin ba ne, bal ma yana ɗauke da abin da ya ci karo da Qur'ani, wani zage-zage, wani zambo, wani shirka, wani guluwi da bid'o'i a ciki, kuma ka ɗauke hankalin mutane daga sauraron Alkur'ani da shi, to kana koyi da wa'annan kafiran ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. A suratul Furqan aya ta 30 Allah ya ce kuma manzon nan Annabi Muhammad ya ce, ya Ubangiji na, lalle mutane na sun ruki wannan alqur'anin mahjura, mahjuran, abin kauracewa. Mana sun kauracewa alqur'ani, sun yi watsi da shi, sun je sun kama wani abubuwan da bai da alaka da alqur'anin, baya fassara alqur'anin, baya fito da ma'anonin alqur'anin, sun je sun rungumi waɗannan abubuwa sun manta alqur'ani. Domin kada wani ɗan Kala Kato ya ce kuma to ai gashi dai manzon Allah ya ce an kaurace wa Qur'ani, kenan masu sauraron hadisi wanda suke karanta hadisi, suke karanta shi, suke karantar da shi, suke karanta fiqhu, suke karantar da shi, shi wannan fiqhun daga ina aka samu shi? Daga Alqur'ani. Shi hadisin wani hidima yake yi? Wa yake wa hidima? Alqur'ani. Bayanin Alqur'ani hadisin yake yi, yana fito da bayanin Alqur'anin ne. To manzon Allah shi aka ɗorawa nauyin yayi bayanin Alqur'ani, kuma sai ya bayani a cikin wayannan hadisan da sahabbai suka gani, suka ji, suka nakalto mana aka rubuta, su muke karantawa muna fahimtar me Allah yake nufi da kaza idan a inda ya ce kaza a cikin Alqur'ani. Ashe wanda yake karanta wayannan abubuwa ba a cewa ya kaurace wa Alqur'ani, yana tare da Alqur'ani, bal ma shine yake ƙoƙarin fahimtar Alqur'ani domin yayi aiki da shi. Amma ana magana akan wanda suka rungumo su abubuwa da bai da alaka da Alqur'ani, shine manzo Allah yake koke akan wannan. Ashe barin Alqur'ani a tafi zuwa ga wani abu daban, to wannan abu ne da bai dace ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, inna sharra ad-dawabi inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Yace lalle mafi sharrin dabbobi, ma'ana wanda suke takawa a ban ƙasa, inda Allah, a wajen Allah, cikin halittu da suke tattakawa a ban ƙasa, da awaki da tumaki da mutane, mafi sharri daga ciki as-summu, waɗanda suke kurame, albukumu, bebaye, allazina la yaqiluna, ba sa hankartar Qur'ani in ana karanta shi, ba sa hankalta. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'u, inda Allah ya san akwai alkhairi tare da su da ya jiyar da su, ma'ana da ya sa sun fahimci Alqur'ani. Walau asma'ahum, inda ko da Allah ya jiyar da su, tun da su babu alkhairi tare da su, la tawallau, to da sun juya baya, wa hum mu'ridun, alhali suna masu bijirewa, suna masu bijirewa wannan Alqur'ani. Ashe mafi sharrin halittan da yake takawa a ban ƙasa shine wanda ya kuruncewa Alqur'ani, ya bebance masa, ya zama baya hankaltarsa, ya bijirewa Alqur'ani, ya kama wani abu daban. Wannan shine mafi sharrin dabba ko dabbobi da suke tattakawa a ban ƙasa. Wa qala, kuma ya ce, fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum hurun mustanfira farrat min qaswara. Yace mai ya same su an tazkirati mu'ridin, game da tunatarwa da wa'azantarwa, mu'ridin su masu bijirewa ne. Me yasa suke bijirewa wa'azantarwa da karantarwar Alqur'ani? Ka'annahum humurun mustanfira, ka ce su jakuna ne irin jakkan dajin nan waɗanda aka hargage su suka watse suka bazama suka shiga daji. Farrat min qaswara, wanda suka gudu suka bazama suka shiga daji saboda hargagin zaki.
Suratul Muddassir, tun daga aya ta 49 zuwa aya ta 51. Allah ya siffata yadda kafirai suke guji wa sauraron Qur'ani in sun ji ana karanta, su yi ta gudu kamar yadda jakunan daji idan sun ji hargagen zaki suke guduwa su bazama su shiga daji. Ga wanda yake kallon tashoshi na wannan zamanin, akwai su wanda ake nuna rayuwar namun daji. Ka duba ka ga yadda jakuna suke gudu idan zakuna sun biyo su ko sun ji kukan zaki, ba mai sauraron wani, haka suke gudu. To haka Allah ya siffata yadda kafirai suke gujewa sauraron Alkur'ani idan ana tunatar da su shi. Ashe wanda yake gujewa sauraron Qur'ani baya masa tasiri. Da an fara karatun Qur'ani sai ya ji abu ya kosa da abin, baya so. Amma in an sa waƙa da kiɗa sai ga yana gyaɗa kai, yana jin daɗi, yana rawa. Amma in ya ji karatun Qur'ani sai ya gudu, baya so. Kamar yana koyi da wa'annan ne da in sun ji Qur'ani sai ta gudu kamar jakunan daji. Wannan sifa ce mai muni a dukkan wanda yake gujewa sauraron Alqur'ani. Wa qala, kuma ya ce, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ci kuma idan ka karanta Alqur'ani, to mukan sanya tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da lahira ba wani shamaki mai suturcewa, ko shamaki wanda aka suturce. Wasu sun fassara da wannan, wasu sun fassara mastur da ma'anan satir. Idan kana karanta Qur'ani ko ka karanta Qur'ani, sai mu sanya shamaki tsakaninka da wanda ba su yi imani da ranar lahira ba, shamaki mai suturcewa wanda zai suturce su game da riskar wannan Qur'ani da kake karantawa. Ba za su fahimce shi ba, ba za su fahimci sirrukan da suke cikin Alƙur'ani ba, ba za su shiryu da shiryar da take cikin Alƙur'ani ba. Za a sanya shamaki mai suturcewa tsakaninka da su, ba za su fahimci ma'anonin Alƙur'anin ba. Wasu kuma sun fassara shi da hijaban masturan yadda ya zo a matsayin ismul maf'ul, wato hijabi wanda aka suturce shi baka ganinsa da ido, saboda hijabi ne ma'anawi, ba hijabi ba ne hissi da zaka gan shi kamar rido ko kamar katanga. A hijabi ne mastur wanda an ɓoye shi ba a ganinsa. An gane? Haka su wasu suka fassara shi. Wasu kuma sun fassara wato hijabin zai suturce su, su kafiran da ba su yi imani da lahira ba, wajen fahimtar Alkur'ani. Wasu kuma suka fassara shi da hijabin zai suturce manzan Allah ne daga sharrinsu. An gane ko? Ko da sun yi ƙoƙarin kawo masa farmaki ko cutar da shi yayin da yake karanta Qur'ani, sai Allah ya sa hijabi ya suturce, sai su daina ganin manzan Allah. Wannan kuma ya faru a wasu ruwayoyi. Matar Abu Lahabi ta zo Ka'aba da nufin ta cutar da manzan Allah, ko da lokacin da tabbata ya da Abi Lahabin wa tabbata sauka, ta je da nufin ta cutar da manzan Allah da katan dutsenta. Ta zo ta samu Abubakar yana zaune, amma ga manzan Allah bata gan shi ba. Ina abokinka? Bata gan shi ba. Ta ce inda ta gan shi ai da ta kwaɗa mishi wannan dutsen, kuma gashi a zaune ba ta ganin sa. To shine hijaban mastura din, in ji wasu malamai. Sai Allah ya suturce annabi daga kafurai a duk lokacin da suka yi yunkurin cutar da shi, har ma ya zama ba sa iya ganin sa. A wani lokaci ne wannan yake faruwa? A lokacin da manzo Allah yake karanta Alkur'ani. A lokacin da yake karanta Alkur'ani. Ashe wanda ba su yi imani da nan lahira ba, su ne ake sha makance su, ake hajabce su game da fahimtar Qur'ani. Amma duk wanda ya imani da lahira, to zaka ga yana son Alkur'ani, yana son sauraron sa, yana fahimtar sa, yana aiki da shi. Wa qala, kuma Allah ya ce, wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kuma idan wani daga cikin mushrikai ya nemi kariyarka, yana son zai shigo ƙasar musulmi ya saurari maganar Allah, fa ajirhu, ka bashi kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya shigo ya saurari maganar Allah. Summa ablighu ma'amana, sannan iya gama sauraron ka kai shi inda zai samu aminci. Wannan ayoyin duk wasu mun yi tafsirin su a cikin tafsirai da muka yi a baya a cikin majalisanmu na tafsiri. Wasu mun yi tafsirin su, waccan ta cikin Suratul Anfal da Ita wannan da muke karanta yanzu, ita ma ta cikin suratul Tauba, ita ma mun yi tafsirinta. To kaga a nan sai Allah ya ce idan wani daga cikin mushrikai ya nemi kariyarka, ka ba shi kariya har sai ya saurari magana Allah, domin kuma domin ya zo ya saurari magana Allah. Ashe abin sauraro shine mai maganar Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Wannan ma mun yi tafsirin ta a masallacin Ibn Baz. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka na littafi, littafin Allah. Abin karantawa, abin da ake tilawarsa, ake karanta shi da nufin ibada a samu lada, shine littafin Allah, shine alqur'ani. Wa qala, kuma ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an, ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Yan kasuwa da masu yawo a ban ƙasa domin jihadi, da masu yawo a ban ƙasa domin kasuwanci, duk Allah ya ce an musu rangwame. Da an wajabta musu qiyamul laili, su karanta qur'ani. Da an wajabta kumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Daga baya Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda, akwai marasa lafiya, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Za an yi muku rangwame, ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Shine abin da ake karantawa, shine abin karantawa, shine abin sauraro, ba waƙe-waƙe ba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya daga cikin mu dukkan wanda baya waƙa karatun alqur'ani ko baya wadatuwa. Wasu sun fasara yataghanna daga alghina, baya wadatuwa, wasu kuma sun fassara shi da waƙawa. Baya daga cikin mu wanda baya rera karatun alqur'ani. Hadisi ne sahihi wanda mun ambace shi a baya. Wa qala, kuma annabi ya ce man qara'a alqur'ana falahu bi kulli harfin ashru hasanati. Duk wanda ya karanta alqur'ani to yana da lada daga kowane harafi guda ɗaya da ya karanta, yana da lada guda 10. Yace amma inni la aqulu alif lam mim harfun, walakin aqulu alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yace kuma ni ba ina cewa wai alif lam mim harafi ba ne za a bashi lada 10 in ya ce alif lam mim, a'a, walakin aqulu, sai dai ina cewa alifun harafi ne, wa lamun shi ma harafi ne, wa mim harafi ne. In ya ce alif lam mim yana da lada 30 kenan. Kun gane wannan? Yana da hasana 30. Wannan karanci ake magana, ba za a dawo ƙasa da haka ba, amma ana iya ƙarawa sama da haka. Kun fahimta? Ana iya ƙarawa sama da haka, ana iya ƙarawa sama da haka. Allah zai iya bawa bawansa lada gurgudan abin da ya ga dama. Ce yasa a matsalar da ake tattauna akan ta kwana biyun nan, matsalar mutuwar shugaban ƙasar Najeriya Buhari, da 'yan Shi'a suka taso suna murnan mutuwarsa, ko suna murnan mutuwarsa, da wasu daga cikin marasa tunani cikin 'yan ƙasar Najeriya suna ganin ai ya zalunce su, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Bayan ya mutu suka taso suna zage-zage. Matar shi ta ce ya bar wasiya cewa 'yan ƙasa su yafe mishi kurakuran da yi. Wasu na ta fitowa suna cewa ba za su yafe ba, su ba za su yafe ba zaluncin da aka yi musu, ba za su yafe ba. To sai wasu daga cikin malamai suka taso suna cewa ko baka yafe ba Allah zai yafe. Suna nufin Allah zai iya yafewa ko da baka yafe ba. Yawwa, wasu malamai suka taso suna magana, wasu kuma suka taso suna musu raddi cewa ba daidai ba ne, ba haka ba ne, ba da za a Allah ya yafe laifin wani ba tare da mai laifin ya yafe ba. Wannan matsala ce wadda in ka kalle ta a ilmanci ba sa cin karo, ba sa cin karo, amma sai aka gwara su. Su masu cewa Allah zai iya yafewa, maganar su ta yi nan kamar ka ɗauko hayan mota ne laterit, wannan mota ta biyo nan, wannan mota ta biyo nan, babu cin karo. Su sun ɗauki wata hanya ne, waɗannan kuma sun ɗauko wata hanya ne. A zahiri in ka kalla kamar Matsalan ta ci karo, amma ba su ci karo ba. Su masu cewa Allah baya yafe laifin wani su kawo ayoyi da hadisai, wannan gaskiya ne. Allah baya zalunci, Allah baya zalunci. Ka zalunci wani kuma Allah ya ce je ka kai an yafe maka, shi kuma wanda aka zaluntar je ka kai kuma an cuce ka. Allah baya wannan. Mun gane? To su ko masu cewa Allah yana yafewa, abinda suke nufi da yafewa, Allah zai baka lada da yawa sai ka biya su. Shi ne ake magana. Allah zai baka lada. Yanzu karatun Qur'ani nan in ka karanta harafi ɗaya, maimakon Allah ya baka lada 30, sai Allah ya baka lada miliyan 30. Akwai wanda ya sai ya ce Allah dan me? Nashi ne. Maimakon ya baka lada 30 akan alif lam mim, sai ya baka lada miliyan 30. Shikenan sai ka samu wani ɗan katon ɗan shi'a da watakila an ɗan zalunce shi, ko wani talaka da aka zalunta a mulkinka, sai ya kwaso sai ya bashi, sai ya biya shi. Tunda akwai hadisin mutumin da ya kashe rai 100 ko ɗari ba ɗaya, kuma Allah ya yafe masa. Rai ɗari ba ɗayan nan in ka kalla zaka ga ai an zalunce su, kuma Allah ya yi mai ya ce ɗan aljanna ne. Yanzu ana nufin su rai ɗarin can sun tafi a banza, ran su kisan da aka yi musu ya tafi a banza, ba wani abu, shikenan Allah ya yafe masa, ka je ka yi kwancinka ka shiga aljanna, su kuma ka cuce su ba wani abu. A'a, Allah zai ba shi ladan da zai biya su wannan tuban da ya yi. Allah zai tara mishi miliyoyin ladan da zai biya su haƙƙinsu. Shi ne ake magana, kaga ba cin karo. Amma sai aka tsaya ana ta cece ku ce, wanda ya kafa kamara ya raddi, bid'antar da, ya jahiltar da wancan, wannan ya haura ya raddi. Da haka Allah baya bayar da lada ƙasa ga 10 ga wanda ya karanta harafi guda na Alkur'ani, amma zai iya lillinkawa. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa ga wanda ya so. Wannan hadisin yana cikin Tirmizi da lamba ta 2910, a Fada'il Qur'an, Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Mas'ud ne radiyallahu anhu. Albani ya inganta shi da lamba ta 139 a takhrijin da yi wa littafin At-Tahawiyya. Haka kuma a cikin littafin Al-Mishkat, Mishkatul Masabih, da lamba ta 1237, ke hadisin ingantacce ne. Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha babun wasi'un, daka wannan ƙofa ne mai faɗi, yadiqu hadha al-mawdi'u an dhikri juz'in minhu. Ce wannan gurin dan ƙaramin littafi da muke rubutawa, wannan yar risala karama, wannan ta yi kuncin da za mu baje bayani a nan. Daka wannan an dan tsakuro muku ne abin da yake nuni zuwa ga falalan karatun Alkur'ani. Shine abin da Allah ya shar'anta mana mu karanta mu saurara, ba kaɗe-kaɗe da waƙe ba, da waƙe-waƙe ba. To za mu zo a darasi na gaba inda zai ce falamman qaradatil qurunul fadila, to zai faɗi daga inda matsalan ta samu asali. Ga yadda ake tafiya a asalin shari'a, ga yadda ake tafiya, ga abin da Allah ya shar'anta mana, ga abin da Allah ya umarce mu mu karanta mu saurara. Amma lokacin da karnonin nan guda uku mafiya falala suka wuce, to nan ne aka fara samun matsaloli har abin da ya faru ya faru. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wannan gabar. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.